Tambaya ta biyu shine, shin da gaske ne Imam Malik ya ce a Ƙur'ani ya ce, afwan, hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin? To shin an ce sallar asuba ce a fahimtar Imam Malik, wasu kuma sun ce sallar la'asar ce. To yadda hadisai suka zo na su Anas dan Malik sun tabbatar da cewa akwai hadisan da zaka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar yaƙin Ahzab, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wala tudhil kafirin wal munafiqin ɗin nan, wannan surar a ciki dalilin saukar surar, ai wannan ranar da aka kafiran duniya suka haɗu suka zo suna son su murƙushe manzon Allah da sahabbansa gaba ɗaya, su tashi musulunci daga doron ƙasa. Da aka zo sai manzon Allah ya karɓi hikimar wasu daga cikin sahabbai, sai aka ce a je a yi tono a kewaye garin Madina. To malladan yana jiran mu. To a taƙaice dai hadisi sai ya ce sallar la'asar ce sallar tsakiya. Shi kuma fahimtar Imam Malik ya ji daga bakin malamansa ne, almajiran sahabban manzon Allah, suna cewa ai sallar in an kalle ta ita asuba ba a dare ake yin ta ba, kuma ba a rana take ba. Kaga ita ba ta rana, ita kuma ba ta dare. Tayin din asuba dare ne? Ba dare ba ne, kuma rana ne? Ba rana ba ne. Don haka ita tana tsakiya. Sai aka tsayo akan ita ce sallar tsakiya. Amma duka fahimtar kowace tana da inganci, don haka babu damuwa insha Allah.